Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Gaskiyar magana, bayan bayyana cewa su Idris Madaki sun ajiye makamansu, kamar yadda a yanzu haka labarin yake ta yawo a kafofin sada zumunta, inda aka bayyana cewa su Madaki sun ajiye makamansu sakamakon irin abubuwan da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani ya nemi a kan su ajiye makamansu su zo a yi sulhu, sakamakon irin ci gaban da yake so ya kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu a dangane da wannan rahoton. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za ka ji labarai da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a dangane da bayyana cewa su Madaki sun ajiye makamansu, sakamakon yadda, mai sauraro, ka sani a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tun kwanakin baya rahotanni suke ta yawo a kafofin sada zumunta akan cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa na Janaral Abdurrahman Tchiani ya yi nemi cewa akan su Madaki su ajiye makamansu. Sai dai kuma a lokacin mutane da yawa sun bayyana cewa hakan shine sulhu wanda zai kawo zaman lafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wasu rahotanni suna ta yawo a kafofin sada zumunta a dangane da lamarin. Kamar yadda, mai sauraro, a halin yanzu na san cewa idan kana bibiyar mu a wannan channel ɗin, na san cewa ka san cewa muna kawo maka abubuwa waɗanda ya danganci ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Sai Jamhuriyar Nijar. Wasu daga cikin 'yan tawayen FPL na ƙasar da Muhammad Salah ke jagoranta sun ajiye makamansu tare da miƙa kansu ga hukumomin ƙasar, a wani mataki na amsa kiran mahukunta da ma magabatan yankunan da 'yan tawayen suka fito. Batun da ya fi ɗaukan hankali shine na ficewar mai magana da yawun ƙungiyar Idrisa Madaki, da a baya ya shahara wajen caccakar manufofin gwamnatin ƙasar. Salisu Bukari na ɗauke da rahoto daga birnin Yamai.
Wannan batu dai na ajiye makamai daga wasu shika-shikan ƙungiyar tawayen FPL ya ɗauki hankalin 'yan ƙasar ta Nijar, inda kowa ke furta nashi kalamai mabambanta. Sai dai masana harkokin tsaro na kallon matakin a matsayin aiki tukuru da ɓangaren hukumomi da sauran magabatan yankin da 'yan tawayen suka fito suka yi don cimma wannan buri. Abbas Abdulmumuni masana harkokin tsaro ne da ayyukan ta'addanci. Ya yaba aikin da aka yi, inda ya kara da cewa hakan na nuni da kyakkyawar aniyar da ake da kwai ta kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a yankunan ƙasar ta Nijar, musamman ma na 'yan tawaye.
Ina ga cikin alƙawulun da an ka ɗauka da yake ma ba a bayyana na sauran suke mai, muna tsammanin ayyukan da an kai sun laƙanci alƙawullan da shi shugaba ko kuma CNSP ya ɗauka zuwa ga shugabannin kawar da an ka karɓa, ganin cewa sun kawo gudunmuwarsu wajen samun kwanciyar hankali.
Da yake magana kan wannan batu na ajiye makamai da kuma mika kai, Abdu Nino Gajango, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar mazauna karkara ta Plateforme Paysanne, bayan ma da ya yaba matakan da aka ɗauka, na neman zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa ta Nijar, ya kuma ya hannunka mai sanda na cewa ya kamata a ɗauki darasi kan abubuwan da suka wakana a baya.
Ni a yadda nike gani ma, 'yan tawaye sun kawo makamansu sun aje, sun ce sun komo sun zamna. Muddin idan ana barin su tare, suna tare wuri guda, to in Allah ya yarda zaka gani kullum su maido tsohuwar shawaran su ta da wanda kullum suna buƙata su ci gaba da aiki irin yadda suke yi. Wannan experience mun gan shi a gidan da ake aje su a Gudumariya, a wurin da ake aje su a Diffa.
Tun dai wasu daga cikin al'umma ke tofa albarkacin bakunansu na cewa ko a can baya waɗannan 'yan tawayen sun ɗauki makamai, amma kuma bayan yin sulhu da waccan gwamnati da ta shuɗe suka sake ɗaukan makamai. Lamarin da a cewar Abbas Abdulmumuni, masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci, ke ganin cewa shi dai duk wanda ya yarda ya ajiye makamai to ya yi abin a zo a gani, inda kuma ya ce ficewar Idrisa Madaki daga ƙungiyar zai karya lagon ita wannan ƙungiya ta FPL.
Wanda ya aje kaman bayan ya gane da ya saki hanya ne ya zo ya aje yake neman gahara, ana a yahe mishi, kuma hukunta za a yi hukuncin da za a yi mai da wanda an ka kamo saman hilin daga ba guda ba ne. Abu na biyu, hitar wannan madakin musamman da shine kakakin FPL din zai kawo babban matsala wajen tahiyar da harkokin FPL din, kuma ina ga za ta zama makaranta ga waɗansu kilan su ma su yi kwaikwayon shi su fita.
Abin jira gani dai shine darasin da wannan mataki zai baiwa sauran 'yan ƙungiyar da ba su riga suka ajiye nasu makamai ba. Jagoran ƙungiyar Muhammad Salah na ɗaya daga cikin waɗanda aka janye musu takardar zama ɗan ƙasar ta Nijar, koma da yake har yanzu suna da watanni 3 a nan gaba domin su nuna cewa ba abin da ake zargin su da shine ke cikin zukatansu ba.
Ils sont trois repentis répondant au nom de Ghana et Malam, Taher Maman et Abay Sourouk qui déposent volontairement les armes dans le Kawar. Cet acte hautement patriotique s'est déroulé vendredi 1er novembre 2024 devant la devanture de la cour royale du chef de canton de Dirkou, en présence de l'administrateur délégué de la commune rurale de Dirkou, les responsables des forces de défense et de sécurité, les chefs coutumiers, les chefs religieux et une foule nombreuse venue prendre part à la cérémonie.
Ce jour, 1er novembre 2024, moi, Ganaye Malam et mes camarades combattants ici présents, engagés dans la rébellion de FPL, décidons de règlement sans condition de déposer les armes. Cette décision découle des constats suivants. Depuis le 26 juin 2023, le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, dirigé par son Excellence le général Abdourahamane Tiani, a œuvré inlassablement pour la sauvegarde de la patrie en restaurant la dignité des citoyens nigériens. 2. Le CNSP s'est résolument engagé dans la voie de refondation de la République. 3. Le CNSP et son gouvernement travaillent sans relâche à l'amélioration des conditions de vie de nos populations. Cela se traduit par la réduction du prix des hydrocarbures pour faciliter le transport, la réduction du prix des ciments de plus de 50%, la réduction à plus de 75% des frais de douane pour les motos, la construction des aménagements hydro-agricoles dans les différentes régions en vue de lutter contre l'insécurité alimentaire et nutritionnelle. Au vu de tout ce qui précède, nous sommes persuadés que le Niger est sur la bonne direction et nous devions soutenir l'élan patriotique des responsables de la transition.
Nous avons réceptionné deux armes de type AK, deux armes de guerre de type AK-47, 9 chargeurs et une quantité de 152 cartouches de 762 par 39. Donc au cours de cette cérémonie, la maman de l'élan de repenti donc, a pris la parole pour lancer un appel. Un appel à l'endroit de toutes les mères pour qu'elles rappellent leurs enfants. Nous voulons montrer aux autres qui sont restés de l'autre côté, qui seront toujours les bienvenus.
Par cet acte solennel, les jeunes repentis lancent un appel aux autres jeunes qui ne l'ont pas encore fait à leur emboîter les pas à l'ère de la refondation de notre pays.
To har yanzu dai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin ma'aikatan wato kamfanonin haƙar ma'adanai na ƙasashen AES da suka haɗar da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun buɗe wani zaman taro a birnin Yamai kan batun aikin haƙar ma'adanai a cikin ƙasashen nasu da nufin tattara alƙalaman yawan arzikin ƙarƙashin ƙasa da ƙasashen uku ke da shi. Wakilin Yamai Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
Taron ƙungiyoyin ƙwadagon na kamfanonin haƙar ma'adanai na ƙasashen ƙungiyar ta AES na birnin Yamai da ke zama irinsa na farko da ƙungiyoyin suka shirya ya samu halartar wakilai da ƙasashen guda uku, inda a tsawon yini 3 za su tattauna kan yadda za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin sun dinga cin moriyar arzikin ma'adanan da Allah ya huwace musu fiye da a shekarun baya. Malamin Kaila Abasa, babban magatakarar ƙungiyar Santramin ta ma'aikatan kamfanonin haƙar ma'adanai ta ƙasar Nijar ta shirya wannan taro, ya bayyana dalilansu na neman kafa wannan ƙawance.
Shugabanninmu sojoji sun haɗa junansu a ƙarƙashin AES, kenan a gamu a zama tunani guda, a yi kokowa guda biskan duk fanni. Kenan muka ce mu ma ma'aikata cikin fannin ma'adinai in hadu, kenan kayan aikinmu zai zama mai girma, ba za mu kara ma juna ilimi saboda arzikin kasa ya zama lalle tabbat na kasa ne, ba na Turawa ba, ba na mutane daban-daban ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance. Haka zalika na san cewa ka ji yadda rahotannin suka kasance a halin yanzu a dangane da yadda al'amuran suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Kai ma kana da buri ko kuma mu ce kana fatan su Idris su ajiye waɗannan makaman nasu sakamakon yadda ake so ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta saitu ba tare da wani hargitsi ba, ko kuma baka burin akan cewa su ajiye makamansu? Domin a halin yanzu duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar babban burinsa shine ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. Haka zalika kuma babban burin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar shine duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana so mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya wuce yadda ba a tunani, sakamakon yadda mutane da yawa suke ƙoƙarin ganin cewa sun bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda a halin yanzu take samun ci gaba. Kuma a halin yanzu mai sauraro za mu iya bayyana hakan, tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke samun ci gaba sakamakon irin juyin mulkin da aka yi. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ba su taɓa tunanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta samu ci gaba ba sakamakon juyin mulkin da aka yi mata. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan rahotannin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.